Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Yan uwa, yau na zo mana da albishir ne domin da yawa mutane suna manta password ɗinsu. To kuna ina, yan uwa wanda kuke sa password a matsayin lamban wayanku? Sannan ina masu saka 1234567 waye waye a password ɗinku? Sannan ina masu saka suna ko kuma wani abu da ya kama da haka a cikin password ɗinsu? Sannan yan uwa, ina masu manta password ɗinsu idan sun saka? To ku zo, yau na zo mana da wani gagarumin application wanda zai ba ku dama ku iya creating na password mai tsaurin gaske, ta yadda babu wani hacker ko kuma babu wani mai kutse a intanet da zai iya ƙwace muku account ɗinku a social media, kama tun daga Gmail, abin da ya shafi Facebook, WhatsApp ko Instagram ko makamantansu. Domin da yawa yan uwa a wannan lokacin shine za ka creating, musamman a Facebook, kana sa password ko kuma ka sa lamban wayanka a matsayin password, ta yadda da zarar wani ya shiga, dandanan zaka ga an ce an ma hacking. Shi yasa ake taiwa mutane hacking na account a Facebook. To yan uwa, idan kuka yi amfani da wannan application din, ina tabbatar muku in Allah yarda babu wani wanda zai iya ƙwace muku account ba. Daga yau an daina muku hacking. Domin yan uwa suna yin kuskure sosai, sai kaga mutum ya saka lamban wayansa shine password ɗinsa, ko kuma kaga ya sa 12345, ya ce ni password ɗin mai sauƙi zan sa sakamakon mantawa nake. To kana ina da kake manta password ɗinka? Idan ka duba wannan application ɗin, na ma cikakken bayani akai yadda za ka creating password mai tsauri da kuma yadda za ka ajiye password ɗin naka, ta yadda ko da ka manta to za ka iya dawo da shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka yan uwa, zan ajiye muku link na wannan application ɗin wanda kuna dannawa zai kai ku cikin pejin mu da muka yi muku cikakken bayani na application ɗin da kuma yadda za ka iya ajiye password ɗin naka ta yadda ba za ka manta ba, da kuma yadda duk za ka yi amfani da wannan application ɗin, domin application ne da na farko bai da wahalar setting, application ne da kuma bai da wata wahala ko kuma bai da wani nauyin MB. Application ɗin, yan uwa, yana da matuƙar amfanin nika da yawa. Saboda haka kada ku manta, link ɗin yana saman wannan bidiyon da kuma comment na farko idan a Facebook kuke kallon bidiyon.